Najeriya da ƙasar Indonesia za su bunƙasa harkokin kasuwanci domin amfanin ƙasashen guda biyu. Haka kuma gidauniyar Seyi Tinubu ta ba da tallafi a Jami'ar Ahmadu Bello da ke Shika a Zaria.
More will be supplied.
Waɗanda ambaliyar ruwa ya shafa a ƙaramar hukumar Gumi da ke jihar Zamfara za su ɗan sarara a daidai lokacin da gwamnatin jihar ta ba su tallafi.
Wa'anda duk wani tallafi da za a ba al'umma da shafa za a yi masu, kuma za a yi tsakanin Allah.
Barkanmu da warhaka, labaran NTA Hausa kenan da ke zuwa muku daga birnin tarayya Abuja, wanda ni Rukayya Naja'it zan gabatar muku da shi. Ministan yaɗa labarai Muhammad Idris ya wakilci shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu domin halartar wani taro kan harkokin kasuwanci a ƙasar Indonesiya. Ga fassarar rahoton Salihu Abdullahi.
Najeriya da ƙasar Indonesia abokanan kasuwanci ne tun da daɗewa, wanda suka shafe shekaru da dama suna kasuwanci. Wannan dandali wata dama ce da ƙasar Najeriya ta samu da za ta gina tattalin arziki da kuma samar da aiki a ƙasar baki ɗaya. Ya tabbatar da cewa gwamnati mai ci a halin yanzu ta duƙufa wajen samar da damar aiki ga masu hannun jari a ƙasar Najeriya. Bugu da ƙari, a lokacin taron, Muhammad Idris ya tabbatar da cewa za a samu ci gaba da haɓakar kasuwanci ta hanyar inganta dangantakar ƙasashen guda biyu. Ƙarshen rahoton kenan.
Gwamnatin jihar Zamfara ta ba da tallafin miliyan 100 da kuma buhun hatsi 10,000 domin rabawa ga waɗanda ambaliyar ruwa ya shafa a ƙaramar hukumar Gumi. Gwamna Dauda Lawal ya bayyana hakan a lokacin da ya ziyarci waɗanda ambaliyar ruwar ta shafa. Wakilinmu Jamilu Ibrahim na da ci gaban wannan rahoto.
Musibar ambaliyar ruwa da aka samu a 'yan kwanakin nan a masarautar Gumi, wadda ta yi sanadiyar rushewar tarin gidaje da lalacewar ɗimbin gonaki da kuma rasa dabbobi da dama, ya dai sa tarin magidanta sun rasa muhallansu, lamarin da ke matuƙar buƙatar agajin gaugawa musamman daga hukumomin da lamarin ya shafa. Bayan karɓar rahotanni daga kwamitota daban-daban da gwamnatin jiha ta tura nan take don tantance wannan al'amari da kuma yin jaje ga waɗanda ya shafa, Gwamna Dauda Lawal da kansa ya samu kai jiki don gani wa idonsa halin da waɗannan bayan Allah suke ciki. Fadar mai martaba Sarkin Mafaran Gumi shi dai ne wuri na farko da gwamnan ya da zango, inda ya jajanta waɗanda lamarin ya shafa tare da sanar da gudunmuwar naira miliyan 100 da kuma buhu 10,000 na kayan abinci ga waɗanda lamarin ya shafa. Ƙari ga sanar da filaye ga ɗaukacin magidantan da suka rasa muhallansu.
Akwai kwamiti da nasa wa'anda duk wani tallafi da za a ba al'umma da shafa za a yi masu, kuma za a yi tsakanin Allah, wanda shi shugaban wannan tafiya tamu, Alhaji Salo Mai Buhu Gumi, shi ne chairman na wannan kwamiti.
Mai martaba Sarkin Mafaran Gumi, Mai Shari'a Lawal Hassan Murabus, ya jinjina wa gwamnan bisa namijin ƙoƙarinsa a fannin agazawa waɗanda lamarin ya shafa.
Mutum magidanci wanda wannan abu ya shafe shi, wanda gidan shi ya rushe gaba ɗaya, ko kuma waɗanda gidajen suka rushe matsakaici kamar a tsakiya tsaka-tsaka, mutum 10,291.
Daga bisani dai gwamnan da 'yan tawagarsa tare da rakiyar mai martaba Sarkin Mafaran Gumi ya kai jiki a gundumar Gayari, inda nan matsalar ta fi muni, yana mai baiwa al'ummomin yankin tabbacin ɗaukar ƙarin matakai da ke da manufar rigakafin sake aukar hakan a nan gaba.
Ana ku insha Allah gwamnati na tare da ku. Za a yi muku adalci yadda ya kamata da ikon Allah.
A ƙadar dai al'ummomin waɗannan yankuna cike suke da farin ciki bisa wannan ziyara ta gwamna, kasancewar sun fito tari domin yi wa gwamnan lale marhabin. Jamilu Ibrahim Gusau, labaran NTA.
Magunguna na miliyoyin naira gidauniyar Seyi Tinubu ta ba da tallafi a asibitin koyarwa na Jami'ar Ahmadu Bello da ke Shika Zaria.
Wakilinmu Suraj Abdullahi ya ba da rahoton cewa an kuma ƙaddamar da famfon burtsatsai a wani ɓangare na samar da ruwa mai tsafta a Zaria. Ga rahoton.
Mutuwar mata a wurin haihuwa da na ƙananan yara sun kasance manya-manyan ƙalubale na kiwon lafiya da ke ciwa gwamnatoci da ma hukumomin kiwon lafiya na ƙasa da ƙasa tuwo a ƙwarya. Duk da cewa ƙididdiga na nuni da raguwar mace-macen tsakanin shekaru ta 2000 zuwa ga 2020, har yanzu ana samun wannan mace-mace a asibitoci, tun ma a ƙasashe masu tasowa. Domin kawo tashi gudunmuwa ga ƙoƙarin gwamnatoci na kawar da wannan matsala, ɗan shugaban ƙasa Seyi Tinubu ya samar da magunguna na miliyoyin nerori ga sashen mata da ƙananan yara na asibitin koyarwa na Jami'ar Ahmadu Bello da ke Shika. Makasudin haka dai shine a samar da wani yanayi da zai tallafawa marasa ƙarfi, kuma ana sa ran wannan tallafi zai zama wata-wata ne wadda yake da zimmar samar da magunguna ga mutane kimanin 10,000.
And like I mentioned earlier, 10,000 recipients every month. And if they need more, if the data shows that more is needed, more will be supplied.
A wani ɓangare kuma, gidauniyar ta samar da tallafin naira miliyan 1 ga wata likita don ƙaro gurbin karatu.
I actually wasn't expecting it, and I'm grateful to God.
A ɓangaren samar da abubuwan more rayuwa kuwa, gidauniyar ta Seyi Tinubu ta haƙa rijiyar burtsatse a Ban Zazzau da ke ƙwaryar Zaria domin samar da ruwan sha mai tsafta ga al'ummar yankin.
Mr. Seyi Tinubu, we are very grateful and we show our appreciation.
Ƙarshen rahoton kenan. Suraj Abdullahi, labaran NTA.
Ziyara da Gwamna Dikko Umaru Radda na jihar Katsina ya kai ƙasar Sin na nuna ƙudurin gwamnatinsa na bunƙasa aikin gona don samar da ayyukan yi. Wakilinmu ya yi nazari akan tasirin hakan wajen bunƙasa harkokin tattalin arziki, ga kuma rahoton da ya turo mana da shi.
A wani yunƙuri na bunƙasa aikin gona a jihar Katsina, gwamnan jihar Katsina Dikko Umar Radda ya jagoranci wata tawaga ya zuwa ƙasar Sin domin ƙulla yarjejeniyoyi da kamfanonin da ke samar da kayan noma. Ziyarar, wadda shugaban kamfanin Walker Nigeria Limited da ke samar da kayan aikin gona Shu Ray da kuma jakada Bernard Oshi na kamfanin samar da kayan aikin gona na Ben 10 Equipment Company suka shirya, an shirya ta ne da zummar tallafa ma manoma da kuma tabbatar da wadatar abinci a jihar Katsina. Yayin ziyarar, tawagar ta ziyarci kamfanonin da ke samar da kayan gona na Shandong Minsheng Group da na Lovol, sun kuma ziyarci kamfanonin da ke samar da na'urorin samar da wutar lantarki ta amfani da hasken rana da ma masu samar da kayan aikin gona. Burin gwamnan shine bunƙasa aikin gona da ƙara yawan kayan gonar da manoma ke samarwa da kuma sauƙaƙa aikin masu aikin gona da ƙara samun kuɗaɗen shiga. Domin cimma wannan buri, gwamnan ya bayar da umarnin samar da tarakatoci 400 da kuma injinonin ban ruwa 4,000. Hakanan kuma ya bayar da umarnin samar da injinan tada ƙasa da ƙananan tarakatoci da injinan shukar shinkafa da ma sauran shukoki da injinan casar shinkafa da na gumin shinkafa. Sauran injinan sun hada da injinan zuba taki da na niƙan kara da na gwajin ƙasa da na duba cututtukan tsirrai da dai sauransu. Mr. Ri ya bayyana cewar sun samar da kayan aikin gona waɗanda aka samar daga ƙasar Sin masu inganci domin tabbatar da inganta aikin gona a Najeriya, inda kuma suka tanadi wuraren adana waɗannan kaya a wurare daban-daban a faɗin Najeriya. Ambasada Bernard Oshi ya bayyana cewar gwamna Dikko Umar Radda ya dukufa wajen bunƙasa aikin gona, abin da ake kyautata zaton za yi kyakkyawan tasiri akan tattalin arziki da tsaron jihar, abin da zai taimaka wajen daƙile matsalar tsaro da ke addabar jihar ta hanyar samarwa matasa aikin yi. Ya kuma ƙara da cewa aniyar gwamnan da kyautar jin daɗin al'umma da ciyar da jihar gaba a bayyane take bisa la'akari da nasarorin da ya samu ya zuwa yanzu. Da Katsina, Abidu Yunusa, labarun NTA.
A daidai wannan lokaci za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan mun dawo za mu ɗaura a inda muka tsaya.
Mai martaba Sarkin Zazzau Suleja, Malam Muhammad Awal Ibrahim, a madadin illahirin al'umma da ke masarautar Suleja, na neman taimako da gudunmuwa daga sauran al'umma musulmai da sauran masu hannu da shuni da ƙungiyoyi masu zaman kansu da sauran waɗanda Allah ya hore mawa Domin kammala ginin katafaren masallacin Juma'a na garin Suleja da aka fara ginawa da zai ɗauki masu ibada kusan 4,000, da aka kiyasta za a kashe kuɗi da suka kai naira biliyan 2 da miliyan 250. Za a iya aikawa da gudunmawar kuɗin zuwa asusun kwamitin gudanarwa na gina babban masallacin na Suleja, Bankin Zenith 1013650992, Bankin Unity 0022750996, Bankin Stanbic IBTC 0011385159. Sannan za a iya ba da gudunmawar kayan gini zuwa ga fadar mai martaba Sarkin Suleja da ke jihar Neja. Ku ba da gudunmuwarku tsakaninku ga Allah. Allah ya saka da alkhairi. Sanarwa daga kwamitin gudanarwa na gina babban masallacin Suleja.
أشهد أن محمدا رسول الله.
Yan uwa, ku na mata, mata iyayenmu ne su.
Ina matan Najeriya, musamman mazauna karkara, albishirinku, ga wata dama ta samu domin uwar gidan shugaban ƙasa Sanata Oluremi Tinubu ta bullo da sabbin tsare-tsare domin inganta hanyoyin tattalin arziki da ka iya baku damar dogaro da kanku. Domin burin uwar gidan shugaban ƙasar Sanata Oluremi Tinubu ne na ganin kowace mace na da abin yi kuma tana da gumbar susa, kuma mata suna taka muhimmiyar rawa wajen ci gaban tattalin arzikin ƙasar nan. Sanata Oluremi Tinubu tuni ta kullo da tsarin shigar da matan karkara cikin harkokin noma, sana'o'i domin dogaro da kai cikin shirinta na sabon tsarin inganta iyali.
The mission is towards a better life for families.
Saura da me, ‘yan uwa mata, ku fito ƙwanmu da ƙwarƙwata domin runguma da kuma cin moriyar waɗannan tsare-tsare. Kada mu bari a bar mu a baya. Tsarin ceto iyali musamman mata na uwar gidan shugaban ƙasa shiri ne tsaftatacce, sahihi kuma ingantacce. Mata iyayenmu, wannan naku ne da dai uwar gidan shugaban ƙasa ta ɓullo muku domin inganta rayuwarku. Ku baiwa shirin goyon baya da kulawar da ta dace. An ce, ƙwai a baka ya fi kaza a akurki. Wannan saƙo ne daga NTA Hausa.
Najeriya na fama da matsalar yaran da ba su zuwa makaranta. Ƙididdiga na nuna cewa kimanin yara sama da miliyan 10 ne ba su zuwa makaranta. Kashi 80 cikin 100 na waɗannan yara sun fito ne daga arewacin ƙasar nan, inda arewa maso yamma da suka haɗa da jihohin Jigawa da Kano da Katsina da Kebbi da Sokoto da Kaduna da Zamfara ke kan gaba ga yawan yaran da ke gararan ba a kan tituna. Damuwa da wannan matsala da ke neman jefa ƙasar nan cikin wani mawuyacin hali, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ɗaura ɗamarar magance matsalar ta hanyar yi wa hukumar kula da almajirai garan bawul domin ganin kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Yara matasa 'yan mata su samu su yi karatu, su samu ilimi yana da muhimmanci ga kowace ƙasa, don ita ce ginshiƙi na cin gaban ƙasa ɗin gaba ɗaya. To a duniya gaba ɗaya, Najeriya tana ɗaya cikin ƙasashe uku wanda aka sa tana da wannan damuwa ɗin: India, Pakistan da kuma Najeriya. To kamar yadda kuka sani, yana ɗaya cikin abubuwa da shi mai girma shugaban ƙasa wanda ya bashi muhimmanci sosai.
Tabbas wannan yunkuri na shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na buƙatar bashi goyon baya. Ina iyaye da ƙungiyoyi masu zaman kansu, ku zo ku haɗa hannu da gwamnatin tarayya domin cire kitse daga cikin wuta.
Barkanmu da dawowa. Labaran tashar NTA Hausa kenan da ke zuwa muku kai tsaye daga birnin tarayya Abuja. An rantsar da zababbun shugabannin ƙananan hukumomi 21 a jihar Kebbi, tare da kira gare su da su yi aiki domin ci gaban al'umma. Gwamna Nasir Idris ya rantsar da shugabannin ƙananan hukumomi 21 na jihar. Wakilinmu Abdul Muhammad Bawa na ɗauke da ci gaban wannan rahoton.
A cikin yanayi mai ƙayatarwa, alƙalin alƙalai na jihar Kebbi Umar Abubakar ya rantsar da sabbin shugabannin ƙananan hukumomi a jihar Kebbi, wanda hakan shi ya nuna fara aikinsu a matsayin shugabannin ƙananan hukumomi. Gwamna Nasir Idris ya yi kira ga shugabannin da aka rantsar da su yi amfani da kundin tsarin mulki na ƙasa wurin gudanar da mulkinsu. Haka ma ya jaddada amfanin bin doka yayin da ake gudanar da aiki don ci gaban jihar Kebbi. Ina ƙara kira gare ku da ku san cewa mutanenku haƙƙinku ne, Don haka haƙƙinsu ya rataya ga kanku na ku yi musu adalci wurin gudanar da mulkinku. Domin ƙarfafa musu gwiwa, Gwamna Nasir Idris ya bayar da motocin aiki ga zaɓaɓɓun shugabannin ƙananan hukumomi. Daga birnin Kebbi, Abdul Muhammad Bawa, labarun NTA.
Harshe, kamar yadda masu iya magana kan ce, tubalin ginin al'umma. Wannan zance hakika haka yake bisa la'akari da yadda al'umma da dama ke ƙoƙarin amfani da shi wajen yada manufofinsu. Murtala Zan da Kande ga wasu daga cikin al'ummar ƙasar Sin da suka nazarci harshen Hausa suke kuma amfani da shi wajen yada shirye-shiryensu. Wakilinmu Habibu Usaini ya haɗa mana rahoto akan wata ziyara da waɗannan mutane suka kai a birnin Kano.
Wannan wasu matasa ɗalibai kenan da ke makarantar koyon harshen ƙasar Sin wato Cananci da ke garin Kwankwaso a nan jihar Kano, inda suke maraba da shahararrun masu amfani da kafar sadarwa ta zamani 'yan ƙasar Sin da ke magana tare da yaɗa shirye-shiryensu da harshen Hausa, Murtala Jang da Kande Gao. Ziyarar tasu zuwa Najeriya, musamman jihar Kano, an shirya ta ne ƙarƙashin wani shiri da ake kira da Hi China, da zummar ba su dama domin tattaunawa da masu bibiyarsu da kuma masoya, hau kuma a ƙara ƙarfafa alaƙar zamantakewa da ta kasuwanci tsakanin al'ummar Najeriya musamman Hausawa da kuma al'ummar ƙasar Sin.
我要用这个机会对你们表示我的谢意。我们都希望你们一路平安，非常感谢你们。
Murtala Jang da Kande Gao cike da farin ciki sun bayyana cewar haƙiƙa harshen Hausa na ci gaba da bunƙasa tare kuma da ɗaukaka a duniya. Bisa wannan dalili suke kira ga al'umma da su yi amfani da dukkan wata dama da suka samu domin kare harshensu tare kuma da ribatuwa da irin wannan alaƙa ta mu'amala da wasu al'ummun da ke wasu nahiyoyin.
Dama na dan karanci tarihin Najeriya, na dan karanci tarihin Hausa, sorry, Afirka. Na san Najeriya babbar ƙasa ce mai ɗimbin al'umma, ta fi kowace ƙasa yawan al'umma a nahiyar Afirka, kuma yanzu ta fi kowace ƙasa ƙarfin tattalin arziki a Afirka. Sai kuma na ƙuduri aniyar in koyi yare na Hausa. Kuma akwai jami'o'i yanzu guda uku da ke koyar da wannan yare a ƙasar Sin.
Jami'ar koyon harsunan waje ta Beijing tana ɗaukar wasu ɗalibai masu koyon harshen Hausa. Sai a ganina wannan wata dama ce gare ni wajen gara fahimtar Afirka da kuma Hausawa. Saboda ina sha'awar waɗannan kamar al'adunku da kuma harshe da komai da komai. A ganina harshe za ta kasance tamkar wata gada wato da ke tsakanin kamar Sinawa da Hausawa.
Al'umma da dama sun gabatar da jawabai na ƙarfafa gwiwa tare da nuna martabar da harshen Hausa ke da ita, wanda ciki har da shugaban gidan talabijin na ƙasa da ke nan Kano.
Yawancinsu a makarantunsu ma yanzu ana koyar da Hausa, wasu kuma suna baro ƙasashensu musamman su zo ƙasashen Hausa don su koyi wannan yare na Hausa. Sannan kuma daga ƙarshe ina kira ga mu ma yadda suke koyon harshenmu na Hausa, mu yi ƙoƙari mu koyi wannan yare na ƙasar Sin.
Ina kira ga jama'a ba Hausawa ba kawai, dukkan yarurruka, a ci gaba da ɗaukar harshen Hausa da muhimmanci, a ci gaba da karanta harshen Hausa, kuma a ci gaba da yaɗa manufarta da al'adunta.
Masu kaɗe-kaɗe da raye-raye da kuma masu nuni bisa wasu daga cikin al'adu na 'yan ƙasar Sin sun yi baje kolinsu domin nishaɗantar da al'umma da suka shaida wannan taro. A ƙarshe an bayar da kyautukan karramawa ga waɗannan baƙi Murtala da Kande da suka samu zarafin ziyartar ta Dabo Cigari domin ganawa da masoyansu. Habib Hussein, labaran NTA.
An buƙaci al'umma da su riƙi ɗabi'an tsaftace muhalli saboda kare kai daga kamuwa da cututtuka irin su zazzaɓin cizon sauro, kwalara da dai sauransu. An bayyana hakan a yayin gudanar da sharan ƙarshen wata a garin Gwaram. Wakilinmu Muhammad Ahmad na ɗauke da ci gaban wannan rahoto.
Sharar da ake yin ta dukkanin ƙarshen wata ana yin ta ne da nufin cimma ƙudurin gwamnatin jihar Jigawa na inganta lafiyar al'ummar jihar. Ƙaramar hukumar Gwaram ba barta a baya ba wajen wayar da kan al'umma akan kiwon lafiya da kuma haɗin gwiwa da ƙungiyoyi don tabbatar da samar kyakkyawan yanayi, tsaftataccen muhalli.
Kiran zan ga al'ummar ƙaramar hukumar Gwaram shine ba wai sai lallai irin wannan rana ta ƙarshen mako ma, ko da yaushe su kasance masu gyara mahallansu, magudanan ruwa a cire su, a kwashe, a zubar da shara, ciyawa a nome ta, domin ko dan ba komai ba domin inganta lafiyarsu. Barin waɗannan yakan kawo cututtuka da dama, misali lokacin na damina cututtuka irin su malaria sun yawa yanzu, cizon sauro kenan. Saboda haka ta wannan hanyar za a samu raguwar waɗannan cututtuka.
Wannan haɗakar ta ƙara bayyana ƙudurin al'umma na tsabtace muhalli da ɗorewa zama cikin ƙoshin lafiya. Aikin sharar da ake gudanarwa a kowace Asabar ta ƙarshen mako ya samu halartar ma'aikatan ƙaramar hukuma, jami'an kiwon lafiya, shugabannin ƙungiyoyi da sauran al'umma da suke yin aikin sa kai don tabbatar da tsabtataccen muhalli, share magudanan ruwa da wurin zubar da shara da sauransu. Ahmad Muhammad a labarun NTA.
Sai kuma labaran wasanni tare da wakilinmu Abidu Yunusa.
Gabanin wasannin neman cancanta shiga gasar cin kofin ƙwallon ƙafar ƙasashen Afirka na 2025 wanda za su yi da Jamhuriyar Benin da ƙasar Rwanda, 'yan wasa 23 na Super Eagles waɗanda aka gayyata domin wannan fafatawa a nasaran za su fara isa sansanin samun horo na 'yan wasan wanda aka buɗe a Uyo a yau ɗin nan. Super Eagles ɗin dai, wadda ta ƙare a matsayi na biyu a gasar cin kofin ƙwallon ƙafar ƙasashen Afirka da ta gabata ta 2023 dai, za su buga wasansu na farko ne da Jamhuriyar Benin a ranar Asabar mai zuwa. Daga bisani kuma za su yi artabu da ƙasar Morocco a wasa na biyu na neman cancantar shiga gasar a ranar Litinin 10 ga watan Satumba. Babban jami'in hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasa, wato Austin Agabonde, ne zai jagoranci 'yan wasan wajen buga waɗannan wasanni bayan Bruno Labbadia, ɗan asalin ƙasar Jamus, ya ƙi amincewa ya zama kociyan ƙungiyar. A wani labarin kuma, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta mata 'yan ƙasa da shekara 20, wato Falconet, ta yi nasara a wasan ta farko na gasar cin kofin ƙwallon ƙafa na duniya mata 'yan ƙasa da shekara 20 wadda ke gudana a ƙasar Colombia. Falconets ɗin zai ta casa ƙasar Koriya ta Kudu da ci 1 mai ban haushi a wasansa na farko na rukunin D. Yanzu dai Falconets ɗin za ta buga da ƙasar Jamus wadda ta balashe kofin har sau uku a wasanta na gaba a ranar Laraba. A wasannin ba su buƙata ta musamman kuwa, wadda ta kafa tarihi a fagen wannan wasa a nahiyar Afirka, Mariam Eniola Bolaji 'yar Najeriya, ta haura ya zuwa zagayen kusa na ƙarshe na wasan badminton na masu buƙata ta musamman a gasar wasannin masu buƙata ta musamman ta 2024 da ke gudana a birnin Paris. Ta dai casa takwarata ta ƙasar India Mandip Kaur a zagayen kwata final da ci 21-8 da 21-9. Mariam Bolaji dai ta kafa tarihin zama 'yar nahiyar Afirka ta farko da ta kai zagayen kwata final na wasan badminton a gasar guje-guje tsalle-tsalle ta wasan masu buƙata ta musamman. Daga Katsina, Abidu Yunusa, labarun NTA.
Ƙarshen labaran namu kenan, ni Rukayya Naja'it nake muku fatan alkhairi.